Kirawo wannan ɗan majalisi ne domin in yi bayani akan abin da waɗansu 'yan jari hujja na cikin jam'iyyarmu suka yi wani yunƙuri na su cefanar da jam'iyyar NNPP da ɗan takarar jam'iyyar APC a wani taro da suka yi da safen nan a Munaj Event Center. Yau da safen nan aka sanar da ni cewa uwar jam'iyya ƙarƙashin jagorancin Honorable Sani Liti ta gayyaci ciyamomi da sakatarori na jam'iyya daga ƙananan hukumomi da kuma ciyamomi na ward ward duk faɗin jihar Katsina su 361. A binciken da na yi daga cikin ciyamomin da na sani, sun sanar da ni cewa an gaya masu za a yi taro yau, amma ba a gaya masu za a yi taro da ɗan takarar jam'iyyar APC ba ne. An dai ce masu su zo, akwai kuɗin zaɓe na agent agent waɗanda ba a ba ba, da kuma wasu kuɗaɗe da aka ce za a ba ma kowane ward a duk faɗin jihar nan. Dr. Dikko Umar Radda ya samu halartar taro, kuma bayanin da ya yi na makasudin wannan taro, ya ce ya yi taro da shugabannin jam'iyyar NNPP domin su mara mashi baya a takarar da yake yi ta gwamna a jihar Katsina. Ya yi bayani mai tsawo wanda na saurare shi tun da ba a gabana ya yi ba, amma na tabbatar da na samu video clip domin in ga menene ya faɗa kuma meye ne shugabannin jam'iyyar mu suka faɗa. A taron daga ɓangaren mu na jam'iyyar NNPP an samu halartar shi Honorable Sani Liti Yankwani, wanda yake shi ne chairman na jam'iyya na jiha, Sanata Audu Umar Yandoma, wanda ya mana takarar sanata a Daura Zone. Akwai shi Injiniya Muttaka Rabe, wanda shi ne mataimakin ɗan takarar gwamna a wannan takara da muke yi. Na ga bayanin da shi ɗan takarar mataimakin gwamna, Injiniya Muttaka Rabe, da abubuwan da ya faɗa. To, abin da nake so in tabbatar ma al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya da kuma 'ya'yan jam'iyyar NNPP na jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya, wannan taro da aka yi ba a taɓa zama a EXCO na jam'iyya ba ta jiha aka tattauna shi. Wannan wani tsari ne wanda Honorable Sani Liti da Injiniya Muttaka Rabe suka yi shi, suka kitsa shi, kuma suka gayyaci mutane bisa yaudara. Aka zo aka yi wannan taro. A taron ne kowa ya sani, 'yan jam'iyya da ƙananan hukumomi sun tashi sun ƙaryata wannan abu, kuma sun nuna masu cewa su suna nan a jam'iyyar NNPP, babu wani wanda ya isa ya ɗauke su ya maida su wata jam'iyya, har ma dai jam'iyyar APC wanda ta gallaza ma al'ummar jihar Katsina shekara 8. Sakamakon wannan ruɗani, shi ɗan takarar jam'iyyar APC, 'yan sandan da suka zo da shi suka yi mashi ɗan ba, suka fitar da shi daga wurin taro. Su kuma shugabannin jam'iyyar NNPP su Honorable Sani Liti da sauran 'yan takararmu su ma suka silale suka bar wurin domin gudun abin da 'yan jam'iyya da suka ɗauki zafi za su yi masu. An bar Injiniya Muttaka Rabe. A daidai wannan lokaci ni ma na isa wurin domin in ga abubuwan da suke nan. An dai yi artabu tsakanin magoya baya, kuma magoya baya sun yi Allah wadai kuma sun tsitsine masu akan abin da suke na cin amana ga al'umma. Ina so in tabbatar da al'ummar jihar Katsina cewa ni Injiniya Muhammad Nura Khalil ina nan a matsayina na ɗan takarar jam'iyyar NNPP. Kuma kamar yadda nake faɗa ma magoya baya da al'ummar jihar Katsina gabaki ɗaya, mu mun tsarkake niyyarmu kuma muna da kyakkyawan nufi ga al'ummar jihar Katsina da rayuwarsu da makomarsu.
Ba mu shiga wannan hidima ba sai da muka tsaya muka tsefe jihar Katsina, muka ga menene matsalolin jihar Katsina kuma menene maganinsu. Mu ba mu cikin mutanen da suke cewa kullum a ta complain, a ta complain. Shin in ka yi complain abu ba daɗi ba kaza, to me maganin wannan abu? Mun tsaya mun tsefe, mun tsefe, mun ga matsalolin jihar Katsina, mun faɗe su kuma mun ba da mafita akan waɗannan matsaloli da muka gani. Sanin kowa ne, ranar da muka yi muhawara ta BBC, 'yan takarar gwamna, na faɗa da babban murya cewa na lura ma ba su ma san halin da jihar Katsina take ciki ba. Matsalolin jihar Katsina a baki na suka ji su a ranar da muka yi wannan muhawara. Na kuma gani, na kuma ba su shawara su koma su sake shiri, amma dai ba su da wani abu da za su iya ba ma al'ummar jihar Katsina. Abu ne kawai daga mai takama da abin hannun shi, yana ganin kuɗi za su, inda kuɗi na sa a yi mulki, akwai ɗan takara a jam'iyyar APC da ya zo da muggan kuɗi a jihar Katsina, da ya samu takarar gwamna a jam'iyyar APC. Idan kuma ana gani takama da madafar iko ke sa a zama, da wani daga cikin 'yan takarar APC wanda shi ne wuƙa shi ne nama na gwamnatin jihar Katsina, Allah bai bashi ba, ya ɗauko wani ma wanda ba a taɓa tunanin cewa zai zama ɗan takara ba ya zama. To mu a jam'iyyar mu ta NNPP, ni Nura Khalil na gaya ma kaina tun lokacin da na fara siyasa, zan zo in yi iyaka yi na, amma tun da al'amarin nan na Allah ne, to na mai da al'amari na ga Allah, domin Allah ya gaya mana Alƙur'ani shi ke ba da mulki ga wanda ya so a lokacin da ya so, ko ya cancanta ko bai cancanta ba. Sannan kuma addinin Islama ya koyar da mu cewa idan duk duniya da mutanenta da aljannunta tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshen zamani za su taru su taimake ka akan abin da Allah bai taimake ka ba, ba su iyawa. Haka idan za su taru su cutar da kai akan abin da Allah ya taimake ka, ba su iyawa. Saboda haka ni Nura Khalil ina ƙara hidi, Allah ke da wannan abu. Na yi iyaka yi na, na yi zagaya jihar Katsina, na yi magana da mutane, na faɗi matsaloli, na faɗi kuma hanyoyin da za a matsalolin nan. Amma dai a ƙarshe Allah ke ba da mulki. Ina roƙo Allah ya ɗauki mulkin nan ya bamu a jam'iyyar NNPP. Waɗannan kuma azzalumai wanda suka zo suka nemi su sai da jam'iyyar mu yau, Allah ya nuna masu iyakarsu. Na farko dai ya tona masu asiri. Mataimaki na wanda na ba mu taimako ya yi mani mataimaki, na yi tsammani mutum ne masoyin talakawa, ya yi abubuwa da yawa wanda yake fitowa ya sa kuɗin shi ya je kafafen watsa labarai ya nuna cewa shi masoyin talaka ne. Sai ga shi yau shi ne ya jagoranci a je a saida mutuncin al'ummar jihar Katsina saboda abin da zai samu. Ina Allah waje da wannan abun, kuma mutane sun yi masu Allah ya isa, ni ma ina masu Allah ya isa. Kuma ba abin da za su iya yi idan Allah ma ya riga ma ya rubuta waye gwamnan jihar Katsina. Muna jira ne ranar 18 ga wata mutane su je su yi zaɓe, amma Allah ya riga ya rubuta. Idan Injiniya Nura Khalil ne na jam'iyyar NNPP, Allah ya rubuta ni ne gwamnan jihar Katsina, babu wanda ya isa ya hana wannan. Saboda haka ina kira ga 'yan jam'iyyar NNPP da al'ummar jihar Katsina su sani cewa muna nan kuma za mu ci gaba da yin abin da muke iya yi na faɗakarwa da jawo ra'ayi da neman alfarma al'ummar jihar Katsina. Saura kuma mun ban ma Allah, in ya ba mu falillahi alhamdu, in ya ba wani wannan iko nasa ne, kuma ba za mu yi jayayya da ikon Allah ba. Assalamu alaikum.
Mai girma, a nan wurin idan muka tsaya muka lura da ainihin ita kanta harkokin jam'iyya, mafi yawa ana alakanta shugabanni su suka fi iko fiye da 'yan takara. Sai dai kuma a hannu guda su kansu 'yan takara suna da rawar da suke takawa. Shin a nan wurin baka tunanin kamar akwai wata matsala ce wadda aka samu a jam'iyyance sanya suka yi wannan yunkuri?
To ai idan za a iya tunawa, mataimakin sakatare na jam'iyya na jiha, Alhaji Lawal Dan Ade, ai ya je kafafen watsa labarai ya ce akwai wani tsari da shugabannin jam'iyyar NNPP suke a jihar Katsina wanda suke so su sai da jam'iyyar, kuma an yi wannan shiri ne sai dab da zaɓe za a sai da wannan jam'iyya.
Kuma gashi wannan abu ya tabbata a yau ranar Alhamis, wanda ana ganin gobe Juma'a, jibi za a yi zaɓe. Amma Allah cikin ikon shi sai ya sa aka ɗaga zaɓen. Domin me? Domin na farko Allah ya tona ma waɗanda suke son su ci amana al'umma, ya tona masa asiri. Sannan kuma sun so su yi abin ne yadda ba za a iya gyara ba, to Allah sai sa aka ɗaga zaɓen. Saboda haka sun yi abin kuma zai koma musu. Ga su nan ga al'ummar jihar Katsina.
Injiniya, mafi yawancin 'yan takarkari, musamman 'yan takarar gwamna, suna takama da shugaban jam'iyyarsu da kuma wato ɗan takarar mataimakinsu. To kai ga abin da ya faru a yau da shugaban jam'iyyar ka da kuma ɗan takara wanda yake neman takara a mataimakinka. Yaya za ka yi kenan? Ga shi babu su. Sannan na biyu, wani hukunci za ka ɗauka?
Yo, shugaban jam'iyya mutum nawa ya kama jam'iyya? Ƙaramar hukumar mu ɗaya. Tun da na shigo wannan jam'iyyar bai taɓa kawo wani ba, ko wata ƙungiya ko wasu samari ko wasu matasa a kan cewa ga su sun shigo jam'iyyar NNPP sakamakon shi. Kai, ina ma tabbatar maka duk wasu ƙungiyoyi lokacin da aka zaɓe ni ɗan takara da suka rubuto takarda a jam'iyya, takardun nan sun yi 200, suna nan a jibge a ofis na jam'iyya, wanda suka buƙaci su zo su gani. Akwai waɗanda za su zo su ce suna son a ba su aikin da za su yi, sai a daƙile a hana su, ba ma a bari ma an haɗu da su. Sai daga baya wani daga cikin ma'aikata a cikin jam'iyya a nan party suka ɗauko mana fayil ɗin. Na riƙa bin waɗannan ƙungiyoyi ɗaiɗai da ɗaiɗai muna yi. Saboda haka da Sani Liti da rashin shi da shi a cikin jam'iyyar NNPP ba zai canza abin da Allah ya riga ya rubuta ba. Amma ina tabbatar maka tun da na shiga jam'iyyar nan bai taɓa kawo mana mutum guda ba. Kai, akwai waɗansu 'yan kasuwa wanda wasu ma yana da alaƙa da su ta surukuta, wanda suka so su taimake mu a wannan tafiyar. Shi ya wanke ƙawahun shi ya je wajen su ya ce kada su ɓata lokacin su. A lokacin ma ya nuna masu cewa jam'iyyar PDP ita za ta ci zaɓe. Yanzu daga baya sakamakon shige da fice da suke yi da mataimakina suka koma ma jam'iyyar APC. Saboda haka da Muttaka da Sani Liti da su da rashin su ba za su canza abin da Allah ya rubuta ya rubuta.
Injiniya, kana ga yin wannan abubuwan bai sa ku ɗan yi sanyi ko gwiwoyinku su ɗan yi ƙasa?
To sanyi kana jira da ai waɗannan abubuwan dama mun san za su zo. Na gaya maka Lawal Ɗan Ade ya riga ya faɗa, saboda haka ni na riga na shirya zuwan wannan ranar. Jiya akan hanyata ta zuwa Jibiya har roƙo nake kamar in jawo yau ta zo, saboda na san yau wannan abin zai faru. Architect Ahmad Musa Ɗangiwa, Director General na campaign ɗin shi Dr. Dikko Umar Radda, ai ya faɗa a zantawa da ku 'yan jarida cewa yau ranar Alhamis za a karɓi Injiniya Muttaka Rabe a gidan gwamnati a jam'iyyar APC. Saboda haka na san wannan abu. Allah Allah nake ma yau ɗin ta zo domin su je a karɓe su. Ai na riga na faɗa. Da Sani Liti da Injiniya Muttaka Rabe, idan za su je su gayyato dukkan aljannun duniya da mutanen duniya su hana jam'iyyar NNPP an san gwamnati hannun jam'iyyar APC a zaɓen da za a yi ranar 18 ga wata, ba su iya an Allah ya hukunta. Saboda haka babu wani abu, ba gudu, ba ja da baya, babu wani ɗarɗar, ban ji komi ba a jikina. Muna nan gadagar kuma za mu ci gaba da abin da muke. Saboda me? Saboda mun yi yaƙini, mun yadda Allah ne ke yi, kuma mun roƙe shi Allah ya bamu, kuma mu ne alkhairi ne gare mu.